A labari ne da ɗumi-ɗumi daga jamhuriyar AES Sahel, Mali, Burkina Faso da Nijar, inda muke kawo muku labarin irin muhimman ayyuka da ake yi na ci gaba wanda ba shi misaltuwa, ba zai taɓa misaltuwa ba, yadda irin abubuwa ake ta samu. Ana ta ci gaba na gine-gine masana'antu, asibitoci, makarantu da kuma gina kamfanoni waɗanda za su sarrafa ma'adanai. A yanzu shine muke irin kawo muku labarin irin gagarumin nasarorin da aka samu wajen gine-ginen masana'antu da dai sauransu a wannan sati, kamar yadda kuke gani yadda irin ake haɓaka irin abubuwa wanda za su kawo cigaba. Lallai AES ta zo da sabon abu da za ta wanke wa baƙar fata hawaye saboda irin ayyukan da take yi ba ji ba gani domin ta faranta wa 'yan ƙasarta da kuma wadata su da abubuwan more rayuwa. AES dai ƙasa ce wadda shekara 2 da suka wuce suka karɓi mulki a hannun farar hula, inda suka kama aiki ba dare ba rana domin su ga sun fitar da al'ummarsu daga cikin ƙangin rayuwa, yadda Turawan Yamma suka zo suka mallaki Afirka da dai sauransu. Su kuma suka ce ai ba zai yiwu ba, dole ne Afirka za ta farka da irin zaluncin da ake musu da kuma sauransu. Wannan abu ya biyo baya ne ga lokacin da suka karɓi mulki, suka ɗauki aniya, suka yi rantsuwa akan za su kare ƙasarsu, duk ma dai da yadda za su kare ƙasarsu, za su ƙara komai da komai domin ci gaban al'umma. To a yanzu dai abubuwa suna ta faruwa a AES ɗin, wanda ake ta gine-ginen kamfani, ake ta yin hulɗa da wasu ƙasashe da ya cancanta a yi hulɗa da su, suna zuwa ana yin yarjejeniya da su akan buɗe kamfanonuwa na matatar mai ne, na zinari ne, na uranium ne, na gas ne, na fetur ne, duk dai da dai sauransu. Kamar yadda kuke gani, duk waɗannan yarjejeniya ne da aka samu da wasu ƙasashe na yin gina waɗannan kamfanonuwa domin a samar wa al'umma abubuwan da suke so da kuma irin abubuwan da ake yi domin more rayuwa. Tabbas waɗannan zaƙaƙuran shuwagabannin sun cancanci a yaba musu saboda irin ayyukan da suke yi a cikin ƙanƙanin lokaci, ba shekara 4 ba, ba shekara 8 ba, kamar yadda wasu shugabannin suke yi. Wasu shugabannin Afirka ma har shekara 16 suna yi akan mulki, amma ba su tsinana wa al'ummarsu komai ba, sai dai zalunci. Sai waɗannan sojojin cikin ƙanƙanin lokaci gashi nan ƙasarsu tana so ta wuce ƙasashe da yawa wanda a da su ne a baya, amma yanzu ga su nan su ne sun kuma taso suna so su zo gaba-gaba. MDTV Hausa,